Masu sauraro, kuna tare da Sardauna TV sashen Hausa cikin shirinmu na labaran mako, shirin da yake zuwa muku a duk ranar Juma'a. Yau 24 ga watan Janairun shekarar 2025, wato ranar Juma'a. Da farko ga kanin labaran. Za ku ji cewa a ƙasar Amurka wata sabuwar gobarar daji ta tilasta kwashe dubban mutane a birnin Los Angeles da ke jihar California. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi shugaban Rasha Vladimir Putin kan yaƙin Ukraine. Za ku ji cewa fasinjoji guda 13 ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin jirgin ƙasa a India. Su kuwa na Najeriya, shugabannin ƙungiyoyin ɗalibai wato SUG President sun ƙi karɓar tallafin shinkafa daga shugaba Tinubu, inda a cewarsu mafita mai ɗorewa ake buƙata a Najeriya. Muna kuma tafe da labarin wasanni.
Mini ya Allah in sa mutane yau su farka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Ga labaran bi da bi. Wata gobarar daji mai ƙarfi ta sake tashi a yankin Los Angeles, lamarin da ya tilasta wa hukumomi fara kwashe dubban mutane zuwa wasu wurare na daban domin samun aminci. Gobarar ta fara ne a ranar Laraba kusan mil 45, wato kilomita 72, a arewa maso yammacin birnin Los Angeles, a kusa da tafkin Castaic, wani yanki da yake cike da tsaunuka, gidajen zama da makarantu. A halin yanzu gobarar ta bazu zuwa faɗin wato murabba'in ƙasa 10,000 saboda ƙarfin iska da yanayin buji, amma mahukunta sun tabbatar da cewa bata kai ga lalata gidaje ko wuraren kasuwanci ba. Hakanan sun ce suna fatan kashe ta kafin ta yi muni. Wato yankin ya sake shiga shirin wato karta kwana saboda wannan wutar, inda ta girgiza jihar. Rahotanni sun nuna cewa mutum 31,000 aka kwashe daga yankunan da abin ya shafa, yayin da aka yi wa wasu 23,000 gargaɗi su tashi daga gidajensu, ciki har da fursunoni guda 500 da aka mayar zuwa wani wuri daban. Shugaban hukumar kashe gobara ta Los Angeles wato Anthony Moran ya bayyana cewa ma'aikatansa suna aiki tukuru don shawo kan gobarar, inda ya ce mun kwashe kusan kashi 15 cikin 100 na gobarar zuwa wato safiyar Alhamis. Hukumomi sun ce wannan gobarar ta bambanta da wutar dajin da aka fuskanta kwanakin baya, wadda ta sanadin mutuwar mutum 28 tare da lalata gidaje sama da 10,000 a jihar ta California. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi ga shugaban Rasha Vladimir Putin cewa ya kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ko kuma ya fuskanci takunkuman tattalin arziki masu tsauri. Trump ya bayyana cewa wato a kafar sadarwarsa ta Truth Social cewa ƙoƙarinsa na kawo ƙarshen yaƙin yana nufin yin alfarma ga Rasha da shugabanta. Ya kuma sha nanata cewa zai iya kawo ƙarshen yaƙin domin samar da zaman lafiya. A gefe guda, Putin ya bayyana cewa yana shirye shiga tattaunawa domin kawo ƙarshen rikicin, amma yana buƙatar Ukraine ta amince da wasu sharuɗa, ciki har da jingine yunƙurinta na shiga ƙungiyar NATO. Sai dai birnin na Kyiv ya bayyana cewa ba za ta miƙa wato wasu yankunanta ga Rasha ba. Ko da yake shugaban ƙasa Vladimir Zelensky ya ce akwai yiwuwar su yi sassauci kan wasu yankunan da aka mamaye. A wata hira da yi da manema labaran ranar Talata, Trump ya bayyana cewa zai gana da Putin nan gaba, tare da yiwuwar amfani da barazanar takunkumi idan Putin ya ki amincewa da buƙatarsa. Fasinjoji akalla guda 13 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu biyar suka ji rauni a wani mummunan hatsari da ya faru a jihar Maharashtra ta ƙasar India. Hatsarin ya faru ne yayin da wani jirgin ƙasa ya wato buge mutanen da suka sauka daga wani jirgin ƙasa mai wato nufin ƙasar garin Mumbai, bayan wata jita-jita ta ɓarke cewa gobara ta tashi a cikin jirgin, kamar yadda hukumomin jirgin ƙasa suka bayyana. Lamarin ya bayyana wato wakana ne a kusa da garin Pachora da ke cikin ƙaramar hukumar Jalgaon, kimanin kilomita 400 daga Mumbai. Jirgin ya tsaya a gaggauce bayan wani ya ja igiyar tsayawa a gaggawa, lamarin da ya sa fasinjoji suka riƙa tserewa cikin firgici. Har yanzu ba a tabbatar da ko gobarar ta auku ba. A Najeriya kuwa za ku ji cewa shugabannin ƙungiyoyin ɗalibai wato a jami'ar Obafemi Awolowo OAU da jami'ar Ahmadu Bello ABU sun ƙi karɓar shinkafar tallafi da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta raba wa shugabannin ɗalibai a manyan makarantu a Najeriya. Sun ce rabon ba zai magance matsalolin da ke damun ɗalibai ba, kamar tsadar kuɗin makaranta da rashin kayan more rayuwa. Sun nemi gwamnati ta mai da hankali kan inganta ilimi maimakon samar da tallafi a na ɗan lokaci. A jami'ar Obafemi Awolowo, shugaban ƙungiyar ɗalibai wato Damilola Isaac ya bayyana cewa gwamnatinsa tana ƙoƙarin neman mafita mai ɗorewa ga inganta walwalar ɗalibai. A Ahmadu Bello University kuwa, shugaban majalisar wakilan ɗalibai Ibrahim Nazir ya ƙi karɓar tallafin shinkafa tare da yin kira ga rarrabawa duk ɗalibai ba tare da fifiko ga shugabanni kawai ba.
Ɗalibai da dama sun bayyana rashin jin daɗin su kan yadda aka ware wasu kaɗan don amfana da wannan shirin, suna kira gwamnati da ta kawo mafita ta dindindin maimakon tallafin lokaci-lokaci. Yanzu kuma za mu leƙa fagen wasanni, inda za mu leƙa wato gasar Champions League da ake fafatawa a halin yanzu, ko kuma aka fafata wasu wasanni a wannan makon da ya gabata a ranar Talata da Laraba, inda za ku ji labarin wani abu da ba saba faruwa a shekarun baya-bayan nan ba. Wato yadda ƙungiyar Manchester City take dab da ficewa daga gasar cin kofin zakarun Turai tun kafin kai matakin 'yan matakin 16. Wato Man City dai a wannan karin bata samu nasarar hawa kan inda ake buƙata ba domin zuwa mataki na gaba har zuwa yanzu. A halin yanzu tana mataki na 25 ne, yayin da kuma wato timatimai ko kuma kungiyoyi na 1 zuwa na 8 suke da damar wucewa zuwa matakin 'yan 16 ba tare da wata turjiya ba. Ƙungiyoyin ku da ke matakin na 9 zuwa mataki na 24 suke da damar wato fafatawa tsakaninsu domin sanin waɗanda za su wuce domin fafata da wancan guda takwas na farko ɗin. To sai dai Man City tana mataki na 25 ne, wato kenan ta samu mataki guda ɗaya ne ya hana ta shiga wancan mataki na wato mutum tara da zuwa na 24. Wani abu ne dai da ba saba ganinsa ba, domin ko a bara ƙungiyar ta Manchester City ta yi ƙoƙari har zuwa ta kai matakin wasan dab da na kusa da ƙarshe, inda ta fafata da Real Madrid, sai dai Real Madrid ta samu nasara akan ta, ta cire ta daga gasar.
Ga Sardauna TV.
Hausan dai.